Samar da kyakkyawan yanayi ta fuskar bunƙasa rayuwar matasa da ci gaban al'ummar jihar Kano ta hanyar samar da ingantattun labarai tare da shirye-shirye masu faɗakarwa don inganta harkokin kasuwanci tare da farfaɗo da harkar noma da kiwo, da uwa uba ilmantarwa ta fuskar ilimin addini da na zamani ta kafofin sadarwar masu inganci kan mita 94.7 a zangon FM ko a kafafenmu na sada zumunta.
Mita 94.7 zango na FM Garanti Radio a cikin al'umma. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da kowa cikin wani sabon shirin na Kanin Jaridu, wanda bisa al'ada ya saba zaƙulo fitattun labarukan da manyan jaridan ƙasa da na ƙetare suka wallafa tare da yin shiri a kan labarukan da muka zaƙulo muku. Sunana Maryam Jamil Baba, wadda zan kasance tare da ku a wannan rana da sukan ce wato ranar Talata, 3 ga watan Satumba shekarar 2024. A gefe guda kuma za mu kasance tare da Dr. Nasifi Wada Salisu Mai Gatari kafin karasowar Usman Yusuf Bala Zamiya Babba. Kafin mu nausa cikin shirin kayan da na'in bar Dakta, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To Dakta, ban sani ba ko akwai wani guzuri da kake tafa da shi.
Ina ganin mu tafi kai tsaye cikin shirin.
To mu nausa kai tsaye cikin shirin, bara mu je ga fara labarto manyan labarukan da jaridan ƙasa da na ƙetare suka wallafa waɗanda kuma muka zakulowa masu sauraro. Inda nan labari ke cewa kwamitin majalisar dattawa da ke nazari kan dokar zaɓe ya bayar da shawarar yagiyar wato ragewa 'yan majalisa albashi da kuma wato masu mukaman gwamnati. Shugaban kwamitin, Sanata Sharafuddin Ali, ne ya bayyana hakan tun a yammacin jiya Litinin, inda ya bayyana cewa yayin wato ya bayyana a yayin ganawa da 'yan siyasa da kuma wakilai a ɓangaren shari'a game da aikin kwamitin sa na yi wa dokar zaɓe ta shekarar 2022 kwaskwarima. Ya ce suna bayar da shawarar rage albashin 'yan majalisar da kashi 30%, yayin da za a rage na masu riƙe da makamai da kashi 40 domin rage kashe kuɗin gudanarwa da gwamnati ke yi. Jaridar Leadership ta wallafa wannan labari. A labari na gaba kuwa, ƙungiyar likitoci masu neman kwarewa ta Najeriya ta janye yajin aikin da ta shiga kan yin garkuwa da ɗaya daga cikin 'ya'yanta, Dr. Ganiyat Popola. Ƙungiyar ta sanar da cewa mambobinta za su koma bakin aiki ne daga ƙarfe 8 na wato tun a jiya kenan, mako ɗaya bayan fara yajin aikin da suka yi. Inda ta bayyana cewa nan da mako 3 masu zuwa kwamitin zartarwa zai sake zama domin tattaunawa a game da lamarin. Jaridar Daily Trust ta wallafa wannan labari. A labari na kuwa gaba wanda ya karaɗe jaridan ƙasar nan hamma na ƙetare ya wallafa cewa wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta aike da wasu daga cikin masu zanga-zangar tsananin tsadar rayuwa zuwa gidan yaron Kuje bayan an same su da laifin cin amanar ƙasa. Jaridar Punch ta rawaito cewa mai shari'a Emeka Eweti ce ta bayar da umarnin wato har zuwa lokacin da za a saurari shari'a dangane da bayar da belin su a ranar 11 ga watan Satumba. Mutanen da ake tuhumar dai sun musanta dukkanin laifukan da gwamnatin tarayya ke tuhumar su da aikatawa guda shida da suka jibanci ta'addanci. Jaridar Punch, jaridar BBC, jaridar Daily Trust, RFI, TRT har ma da jaridar wato jaridar Leadership duka sun wallafa wannan labari. Sai labari na gaba da ke cewa ƙungiyar nan mai fafutukar kare haƙƙin al'umma da kuma ganin an tabbatar da adalci wato SERAP ta shigar da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kuma kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas kara gaban kotu, tana zargin su da gaza kawo ƙarshen karya ƙa'idojin ƙayyade kashe wato ƙayyade kuɗaɗen kashewa da 'yan majalisun ke yi. Idan dai za a iya tunawa, shugaban Najeriya wato tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya zargi majalisun tarayya da karya ka'idojin yanka wa kansa albashi, zargin da majalisar wato majalisun biyu suka musanta tun a baya. A cikin karar da aka shigar tun a ranar Juma'a ta gabata wato a babbar kotun tarayya da ke Abuja, SERAP ta nemi wato da a tilasta wa Akpabio da Abbas su kawo ƙarshen wannan lamari na ƙayyade albashi da alawus alawus. Jaridar Daily Trust ta wallafa wannan labari. A labari na gaba kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi wa majalisar zartarwarsa kwaskwarima. Idan dai za a iya tunawa, a shekarar da ta gabata shugaba Tinubu ya samar da wani sashen bayar da bayanai.
Akan kula da ƙoƙarin ministoci, wanda mai taimaka masa ta musamman a fannin tsare-tsare Hadiza Bala Usman ke jagoranta don saka idanu akan ministoci da kuma sauran masu riƙe da mukamai a gwamnatin tarayya. Ko a makon da ya wuce sai da shugaban ya sauke shugaban jami'in tsaron farin kaya, wato DSS, tare da maye gurbinsa da wani shugaban. Wata majiya da kafarar shugaban ƙasar ta tabbatar da cewa tabbas za a yi wa majalisar zartarwa ta tarayya kwaskwarima a nan gaba kaɗan. Majalisar, wadda ta nemi a sake sunanta, ta ce za a cire wasu ministoci, sannan za a canza wasu ma'aikatu don ƙara inganta aikinsu. Haka zalika, wata majiyar ta ce tabbas shugaban ƙasar yana buƙatar jajirtattun 'yan majalisar zartarwa da za su taimaka masa wajen cimma manufarsu, wato manufar wasu tsare-tsaren da gwamnatinsa ta ɗauko. Jaridar Punch ta wallafa wannan labari. A labari na gaba kuwa da ya fito daga jaridar RFI, gwamnatin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce ana ci gaba da gudanar da bincike kan harin da aka kai gidan yaron Makala da ke babban birnin ƙasar Kinshasa, wato babban birnin ƙasar Kinshasa kenan, tun a daren jiya. Shaidun gani da ido sun ce harin fasa gidan yaron da aka kai yayi sanadin mutuwar gwamman mutane, duk da dai gwamnatin ƙasar ta ce mutane biyu kawai suka rasa ransu. Kakakin gwamnatin ƙasar Patrick Muyaya, wanda ke cikin tawagar shugaban kasa Felix Tshisekedi da ke China don halartar taro, ya ce manyan jami'an tsaron ƙasar sun isa wajen da abin ya faru don tabbatar da daidaiton lamura. Wannan labari daidai shafi ƙasashen ƙetare, jaridar RFI ta wallafa wannan labari. Mu je ga fagen wasanni. Mai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya mayar da magoya baya da masu sukarsa game da rashin nasarar da ƙungiyarsa ta sha a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool har gida, inda ya ce ya kamata masu wannan suka san cewa shi ba matsafi ba ne. Yayin zantawa da manema labarai karan farko tun bayan wannan rashin nasara mai muni, Ten Hag ya ce ya kamata jama'a su san cewa shi ba zai isan ta yadda zai iya kawar da rashin nasara idan ta zo ba. A yanzu haka dai Ten Hag na cikin tsaka mai wuya tun bayan rashin nasarar da ya fara yi a gasar ta Premier a wannan kaka da aka fara bugawa, da kuma rashin nasara kan Brighton a makon da ya wuce. Jaridar RFI ta wallafa wannan labarai. To duk ta kaji jerin labarukan da muka zakulowa masu sauraro duka dai a wannan rana ta Talata tsaka cikin shirin Kanin Jaridu. Ban san da wanne za mu fara ba, ga dai labarukan mu faro daga kan kwamitin, wato majalisa, wanda kwamitin majalisar dattawa da ke nazari kan dokar zaɓe ya bayar da shawarar ragewa 'yan majalisa albashi da kuma masu mukaman gwamnati. A daidai lokacin da wata babbar kotun tarayya da ke Abu, wato ƙungiyar, wato a daidai lokacin da ƙungiyar nan mai fafutukar kare haƙƙin al'umma da kuma ganin an tabbatar da adalci, wato ta SERAP, ta shigar da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da kuma kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas kara gaban kotu, tana zargin su da gaza kawo ƙarshen karya ƙa'idojin ƙayyade kuɗaɗen kashewa da 'yan majalisun ke yi. Ba san wani kallo za ka yi wannan labari guda biyu ba, kusan tagwaye zan iya kiran su. A can an ce za a rage musu wani kaso daga cikin kuɗaɗen da suke kashewa na gudanarwarsu, sannan kuma gashi a daidai wannan lokaci SERAP ita ma ta shigar da su ƙara kotu akan yawan kuɗaɗen da suke kashewa, ga kuma halin da ƙasa ke ciki.
To, masu sauraron wannan shiri na Kanin Jaridu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, wannan ta taɓurza da ake yi, ko kuma kin ga ai akwai wani kwamiti, labarin farkon ma abin da ya ce kwamiti ne a cikin majalisar ya ba da shawara. Kin ga wannan yana nuna su 'yan majalisun kansu sun san halin da ake ciki a ƙasa. Kuma wayo ne. Maganar rage albashin 'yan majalisu wayo ne. Dama albashin ai ba ne mai yawa ba ne ba. Ai abin da 'yan majalisu za su rage, abin da ake cewa allowance. Allowances din wannan shine kuɗin sa riga, kuɗin kaza, kuɗin fita, kuɗin dawowa, kuɗin waye masu tallafa masa, wannan a nan ake wawure kuɗi. Albashin nasa bai fi miliyan 1 ba ko miliyan 1 da wani abu.
Kamar yadda suka faɗa a baya, ƙasa da miliyan 1.
Haka ne. Amma akwai a kowane wata ana kuma ba su kundumin miliyoyi da sunan allowance. Sannan akwai wani abu da suke samun kuɗi da shi da mutane su ma ba su sani ba, wani constituency project. Suna ba kansu da kansu kwangila. Misali, in aka kawo budget sai su zuba kuɗi, mutum ya su nemo ayyuka su sa a ciki. Da yawa yawansu za ki ga suna da kamfanoni a ƙasa na wayo, suna da kamfanoni da suka yi abota da su, za su ɗauko wannan constituency project ɗin. Ba ta gani yanzu a cikin unguwanni zaki zan ce kwalta kaza, Dan majalisa kaza ne yayi, dan wane ne kaza. To duk anan suke fakewa da guzuma su harbi karsana. So da haka waccan ita kuma Serap ai ƙara ta shigar saboda wato ta kwarmata abin da yake faruwa a majalisa.
A majalisa.
Yawwa, so da haka yan majalisa, wannan tsarin da ake gaba ɗaya, in kika kalle shi gaba ɗaya, za ki ga wasa ake da hankalin talaka, wasa ake yi da hankalin ɗan Najeriya. Kawai an mai da shi ba shi da wayo, saboda ai sun san, sun kula da yanayin da ƙasa take ciki yanzu. Ƙasa ta yi ɗumi, ana ta kallon su. Da yawa daga cikin su ba sa zuwa gida, ba sa aike, ba sa zuwa garin su, da yawa daga cikin su wani 'yan majalisa. So da haka suna so su fito da hanya da za su fake su ma. So da haka shikenan, ai yanzu ga wasu ma 'yan majalisu sun yi kwamiti, sun duba, sun ce ya kamata a rage kuɗaɗen da 'yan majalisu suke kashewa. Ba haka bane, ba haka ya kamata a yi ba. In gaskiya ne, a dawo da su cikin civil service. Kowane ɗan majalisa a masa grade level, shi ma a ce masa ga abin da zai ɗauka, kuma ya zama irin albashin da 'yan ƙasa suke ɗauka, domin ba shi da wani bambanci. Yanzu menene bambancin ɗan majalisa da likitan da yake aiki a asibitin Murtala? Menene? Duka ba aiki suke wa ƙasa ba?
Aiki.
Menene bambancin ɗan majalisa da malamin da yake koyarwa a firamare, Alfindiki? Menene bambancin ɗan majalisa da malamin makarantar da yake koyarwa a jami'a? Ba su da wani bambanci. Kuma wannan shine yake nuna tsantsan rashin adalci a Najeriya, a ce akwai wani aiki kala kaza da zai ka samu, in kana yi za ka samu. Wannan tsantsar cin hanci da rashawa zai yake taimakawa, domin yanzu mutum zai iya kashe ko miliyan nawa ne, ko miliyan nawa ne. Akwai wani abokina da ya taba gani, ya ce da za ka iya kashe miliyan 100, miliyan 100 ka zama dan majalisa. Ni yake faɗawa, ce ka kashe miliyan 100 kawai, ka je ƙauyen ku ka kashe naira miliyan 100 ka zama dan majalisa. Ya ce a shekarar za ka maida kuɗinka. Kin ga me suka maida? Kasuwanci kenan ake yi da kujerar. Mutum zai zo ya kashe kuɗa. To in kika tsaya kika yi tsaye kika kalla, naira miliyan 100 nawa take a wurin dan majalisa? Abubuwan da za ki ga suna yi in sun tashi yin kyaututtuka ko wani abu, za ki ga ba maganar miliyan 1. Akwai dan majalisa ma da a nan ya zauna ya yi program a gidan rediyo, ya faɗa wa duniya cewa an yi wata cuwa-cuwa wadda ta biyo ta ofis ɗinsa, yana majalisa, yana shugaban budget a majalisa. Ya ce ni ma nan, ya faɗa da Hausa, ya ce ni nan an bani naira miliyan 100. Shi da kansa ya ce an ba shi naira miliyan 100. Yake ba da haƙuri, yake ce a yafe masa. Kuma wannan maganar da ta faɗa ma ta sa har 'yan majalisar suka ji haushinsa, suka dakatar da shi. Wannan fa a nan wannan da Hausa mutum ne yake faɗa. So da haka kowa ya san irin kwamacala da take cikin majalisa, kowa ya san irin abubuwan da ake yi na rashin adalci. Abin da suka je yi ba shi suke yi ba, neman kuɗi suke yi kawai da wawure kuɗin mutane da abubuwa ga sunan birjik. Cin hanci da rashawa ya yi yawa.
Bisa zargi.
A ba wani maganar zargi. Akwai lokacin da El Rufa'i yana minista, lokacin Obasanjo.
Tsohon gwamnan Kaduna.
Eh. Ai da abin da kika ji mun faɗa, mun sai mun ga ai ya faɗa ce in kana son ka je majalisa a tantance ka ko kana da wata matsala, tafi da Ghana must go. Yana minista suka tada rigima, aka yi ta faɗa. Wataƙila idan akwai masu bibiyar labarai za su gani. Suka zo suka ƙarshe dai Obasanjo, saboda kasu ba shi Obasanjo matsala, ya tura shi, ya ce je ka ba su haƙuri. Ya je ya ce musu, "I'm sorry."
Wato dakta, da kai wannan batu, ka yi batun waɗannan kuɗaɗe da 'yan majalisu ke kashewa da kuma ake ba 'yan majalisu a matsayin allowance allowance, ga kuma matsin tattalin arzikin da al'umma ke ci.
Na'am.
Waɗannan kuɗaɗe, idan aka ce an samu rage daga yawan kuɗaɗen da suke kashewa su 'yan majalisa, aka yi amfani da su ta wani ɓangaren a Najeriya, akwai yiwuwar a samar da ci gaba?
Ah, haka ne mana. Ta ya za a yi kana cikin masashara, kana cikin talauci, an ce Najeriya yanzu tana cikin matsala, ba kuɗi, ba kaza, ba kaza, ba kaza, ga tsada kaza, ga tsada kaza, kuma a daidai lokacin kuma waɗansu shafaffu da mai da ba su fi kashi 1% na mutanen Najeriya ba, su kuma suna abin da suka ga dama? Ai da ɓangaren zartarwa da ɓangaren majalisa, ai waɗannan su ne matsalar Najeriya. So mun in kika kalla yanzu, kalli mana, ana cikin wannan matsin fa aka saya shugaban ƙasa jirgi na biliyan 160. Jirgi. Kuma akwai To shine ai, to ai shine ta ci barkatai din.
Amma ai babu amincewar majalisa.
Idan a ƙasashen da aka san doka da oda ne ake mutunta kundin tsarin ƙasa, wannan kaɗai ya isa ya sa shugaban ƙasa ya sauka. Laifi ne, ba shi da hurumin da zai cire wannan kuɗin ya je Ya kashe ba tare da ya samu sahalewar majalisa
Ba kuma da ƙarfin iko zai iya gabatarwa da kansa.
Babu, ai komai da aka yi a rubuce ke. To a ka'idodin dai, duk lokacin da shugaban kasa zai kashe kuɗi mai irin wannan yawan, to sai an je majalisa. Za ki ga ko da ma baya cikin budget, akwai abin da ake cewa supplementary budget. Shi za su rubuta su nemi sahalewar majalisa, sannan kuma da ya kawo din ma, sahale masa za ta yi. Da ya kawo din ma, menene? Ai yan an shata ne. In kin kula, jam'iyya ita ta sa ma aka zaɓi shugaban majalisa, sannan president zama aka yi, aka ce ku zaɓuwa ne nan ma, ku zaɓuwa ne nan ma. Kin ga ba dimokuraɗiyya ake yi ba. Akwai ɗan majalisa, wani sanata da ya soki tsarin da gwamnati take tafiya, ce ai ana hana mu, muna samun shan wahala kafin mu ga shugaban ƙasa, bare mu faɗa masa gaskiya. Ya yi suka ta hankali. Shugaban jam'iyya ya je ya ce wannan ku cire shi, ya rubuta wasiƙa, ya ce a cire wannan sanata, kuma aka cire shi. Aka cire shi, shugaban jam'iyya ba. Ina ruwan majalisa da siyasa? Ai siyasa abu ɗaya za ta yi wa ɗan majalisa, ta bashi platform wanda zai yi takara. Idan ya zo ya yi takara ya gama, sun gama da jam'iyya. Sai dai in suna da wata magana da shi, shugaban jam'iyya ya kira shi ofis ɗinsu na jam'iyya su tattauna, amma ba ya shigo cikin majalisa. Ba ta siyasa ba ce. In kin kula, ai jam'iyyar tasu ba ita kaɗai ba ce ba jam'iyya a majalisa. Maganar Najeriya ake yi a majalisa. So da aka kwamacala ce birjik a cikin wannan tsarin. Babu kuma wani mutum da zai zauna yanzu ya faɗa miki ya shuru, saboda shi mai hankali ne, mai tunani ne, ya ce miki ga inda aka sa gaba. Eh, babu. Ya ce a wannan majalisa ko wannan gwamnati ta Najeriya ko Najeriya ga inda ta sa gaba. Wallahi duk wanda ya faɗa kawai ya yi hasashe ne, idan Allah ya sa ya dace shi kenan. Amma babu, ba wani mutum da zai ce miki a ai wannan tsarin in an yi kaza nan da kaza, bayan wata 3 za a koma guri kaza, bayan shekara kaza kaza ya tafi daidai ya, wallahi babu.
Amma ai sun bayyana cewa tsare-tsaren da suka ɗauko nan gaba Najeriya za a huta.
Ai irin waɗannan abubuwan an saba jin su. Ɗan Najeriya ba bako ba ne a irin wannan kawai shugaba ko wani jagora ya zauna ya ce ai kaza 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 za a yi kaza, za a yi kaza. Wallahi ɗan Najeriya ya saba jin wannan, ba bakon abu ba ne ba. A wannan gwamnatin, bari in baki misalai ki gane. Lokacin da shugaban kasa ya cire tallafin man fetur, aka yi ca kansa kaza kaza kaza, ai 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 ai, ya ce aka kwantar da hankalinku, za mu fito da tsare-tsare, za mu yi kaza, za mu yi. A cikin tsare-tsaren ya ce matatunmu na man fetur, ya ce daga nan zuwa Disamba za su fara aiki. Disamba 2023. Yanzu mun tasamma zuwa Disamba 2024. Ko kofi ɗaya an tace a Najeriya?
Wannan haka
Kofi ɗaya ma na fetur ɗin an tace? So a zauna, kin ga dai ai shine ƙarshen mutunci dai, ƙarshen daraja, ƙarshen girma dai a ce shugaban ƙasa. To ga abin da ya faɗa. Kuma ke ma a Najeriya nan kike kwana. So sai ki tambayi kanki ko ki tambayi masu sauraro, an tace ko da daidai da buta ɗaya? Yanzu abin da muka samu labari ma, ba ma labari ba ne, sun tabbatar ma cewa za su mika guda biyu daga ciki a hannun 'yan kasuwa.
Miƙa 'yan kasuwa da Delta da kuma na
Ya nuna mai gwamnati za ta iya ko ya nuna ba za ta iya ba? Masu sauraro sun san amsar. Saboda haka zancen wai wani ya zo ya zauna ya ce miki ai za mu yi kaza, mafi yawanci 'yan jarida ne suke ritsa su. Kawai in suka ritsa su, a ranka daɗe, yanzu ga matsa, sai ce a ai ku kwantar da hankalinku kaza. Ba shi ma bai san takardar ma da duk wani tsare-tsaren ma ba da shi aka yi ba. Kowa aikin sa yake yi. Minista yana can yana abubuwansa can, shugaban kasa shi ma ya ce wannan. In kika ga sun haɗu sun yi magana, abin da ya shafe su ne, abin da suke so su yi ne kawai suke. Amma zancen a ce ga matsala, wani ya zo ya zauna ya ce miki wai ai an yi kaza, an yi tsare-tsare, ba a yin haka a Najeriya. Kuma shikenan, to aka cewa Bauchi, Allah sa ka zama sarkin Kano. Ya ce a'a, in zama sarkin maharba dai. Aka ce a'a Bauchi ai, ya ce to shikenan. Ya ce ai gani ga kana. Ya ce Allah sa in zama din. Mu ma mun faɗa haka din, ba girin girin ba ta yi min. Allah Ubangiji ya kai mu mu ga tsare-tsaren da suka fito da shi din, Allah ya sa kuma mu ga sun yi kyau.
Wannan haka yake. To kafin mu je ga teburin 'yan talla, muna da sauran lokaci, mu nutsa cikin wannan labari ke cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi wa majalisar zartarwar kwaskwarima. Idan dai za a iya tunawa, a shekarar ta gabata shugaba Tinubu ya sanar, wato ya samar da wani shirin, wato sashen bayar da bayanai akan kula da ƙoƙarin ministoci, wanda wato mai taimaka masa ta musamman a fannin tsare-tsare ke jagoranta, don sake wato sanya idanu akan ministoci da kuma sauran masu riƙe da makamai a gwamnatin tarayya. Dakta, mu kalli wannan labari sosai.
Batun da shugaba Tinubu ya na cewa zai yi kwaskwarima, mun ga kalaman da ya a baya na cewar ya zai rinka yin bibiya, kowane minista a Najeriya zai rinka fidda rahoto wata-wata a ƙarƙashin ofishinsa. Bayan ya mika wannan na cewa zai rinka bibiya akan rahotanninsu na wata-wata, sai gashi a kwanakin baya ma an ga lokacin da a makon da ya gabata ne ya wuce, shugaban ya sauke shugaban jami'an tsaro na farin kaya na DSS tare da maye gurbinsa da wani shugaban. Wata majiya daga fadar shugaban ƙasar ta tabbatar da cewa tabbas za a yi wa majalisar zartarwa ta tarayya kwaskwarima a nan gaba kaɗan. Kana ganin akwai wani yiwuwar cewa wasu da muga sauye-sauye akan ministoci, an sauke wasu an musanya da wasu, tunda ya ce zai yi kwaskwarima?
Eh, to gaskiya ya faɗa lokacin da ya naɗa ministoci, ya yi cikakken jan kunne gare su, abin da ba mu saba ji ba a Najeriya, cewa zai zama yana kula da su, har ma ya kafa hukumar da za ta kula da su. Wata mace ce, abin nan
Hadiza Bala Usman.
Yawwa, Hadiza Bala Usman ita ce shugaban
mai taimaka masa a fannin tsare-tsare.
Nam, ita ce ya ce ta kula da wannan ofis. To kuma mun ga ya fara, domin a lokacin ba a fi 'yan watanni ba, wata minista nan ta jin kai, Betta Edu.
Betta Edu.
Yawwa, ta yi wasu 'yan kurakurai kuma aka dakatar da ita.
Kuma wanda bai ce kala ba, da ta yi yunkurin zuwa ofishinsa.
Eh, ya ma ki ganinta. So a nan gurin kin ga abin yabawa ne. Abin da muke jira mu gani shine idan za a yi canje-canjen, inda da za mu ba da shawara a yi wani kaman table na performance, kowa ya ga dalilinsa da aka cire shi. Warewa ke ya kamata a riƙa yi. Nan baka yi ƙoƙari ba, nan da nan da nan da nan da nan baka yi ƙoƙari ba.
Kuma a buɗe ƙasa.
A buɗe mutane yan ƙasa su gani. Ai yanzu misali akwai gwamnatin da ta wuce, Maryam, mutanen sun ma'aikatan sun yi aikin, sun yi aikin, sun yi aikin, an ga illoli, an ga matsaloli, aka zuba wa shugaban ƙasa idanu ya cire su, bai cire ba. Aka fara ƙorafi, bai cire ba. Aka zo kai tsaye aka fara jifansu da maganganu cewar ka cire, ka cire, ana ta kiraye kiraye, ya iya cire su. Kowa ba kallon shugaba, yanzu shugaban ƙasa na da ke gani idansa ya fi 100. Idan shugaban ƙasa da kunnensa sun fi 100, domin yana da jami'ai masu kawo masa rahoto na sirri kullum. Ko gwamna kake yi, ko shugaban ƙaramar hukuma ne, kullum da safe za a kawo maka rahoton halin da ake ciki. To anan kai da kanka zaka dinga tsamewa wato jami'anka wanda ka naɗa waɗanda ba sa yin ƙoƙari. Dole ana ba da rahoto, musamman DSS ɗin nan, suna da kullun da safe suna kullun kullun suna updated cewa ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. So da haka wannan ministoci, ko yanzu in kika kalla a performance ɗinsu, za ki ga da yawa daga cikinsu kamata a cire su. Shuru.
A cire su kuma.
Kwarai kuwa, cire su ya kamata kawai, ya sallame su ya ce mun gode, mun gode, mun gode, a naɗa waɗansu. Da yawa daga cikinsu ba zan kama suna ba, saboda me? Saboda sai mun jira mun ji abin da yake ciki.
Amma mai saurari zai so ya ji dalili.
Dalilin shine tun da farko ma da aka naɗa su, ba a naɗa su akan kujerar da suka dace ba. Da yawa daga ciki waɗansu ministocin nan, za ki ga mutum lauya ne, sai a ɗauki wata ma'aikata da ba abin da ya haɗa ta da shari'a, sai a kai ka can ka je ka yi aiki. Ai ba a so ba kai ma ka gwangwaje, ka girgije, ka taka rawar ka yadda ya kamata, ba a so ba. Ko yanzu kamar ni malamin makaranta ne, ni malamin makaranta ne, sai ka kai ni gurin tsaro. Kin gane? Ba zan gwangwaje yadda nake so ba. Ki kalli ministocin tsaron da aka naɗa a Najeriya, kalla su guda biyu. Waye yake da ilimin tsaro a cikinsu, ko yake da wata gogewa? Kuma yanzu in zaki yi sako yanzu
Amma ai ana miƙa takardu a tantance.
Tunda na kama suna, mu kalle su yanzu, kalli ministoci guda biyu, da na babban da ƙaramin na tsaro, kalle su, mu kalle su. Yan masu sauraron mu, ku kalli wa'annan ministocin, me za ku iya basu? In an ce ku yi basu maki daga 1 zuwa 10, nawa za a iya basu? Masu sauraro, nawa za ku iya basu?
To ina ga in mun dawo za mu dora daga daidai inda muka tsaya, domin akwai batun da ya shafi wannan bayani da ka sauka a kai, shi ma sai mu dora da shi. Masu sauraro, kada dai ku shafa, shirin Kanun Jaridu daga nan garin Rediyo sai al'umma ake ci gaba da kasancewa tare da mu.
Za mu je ga teburin 'yan talala fashi da muka dawo shirin na kanin jaridu zai dora.
Na kuke ya ku jama'a masu buƙatar kamshi ya karaɗe ɗakin ku? To ku saurara, muna farin cikin gabatar muku da Weldon So Sweet Air Freshener. Hakika yana da matuƙar kamshi ba gaggautawa. Idan kuka fesa shi a cikin ɗakin ku, zai ɗauki tsawon awanni 24 kamshin bai ƙare ba. Weldon So Sweet Air Freshener yana da matuƙar daɗin kamshi na ban mamaki. Shi ya sa ma al'umma suke turmutsu zuwa siyansa domin su fesa shi a cikin motocinsu da ɗakunansu. Well Done So Sweet Air Freshener, kamshinsa har a makota, kuma yana nan a mazubinsa yadda yake a kan farashi mai sauƙi. Ana samun Well Done So Sweet Air Freshener a kasuwar Sabon Garin Kanon Dabo, rumfa mai namba 78, layin Abacha, shagon Alhaji Hamisu Muhammad Sayaya, ko a kasuwar Kofar Wambai, shagon Khalifa Cosmetics, layin Suleiman Baffa a saman Bene. Don ƙarin bayani a kira 08066722223. Well Done So Sweet Air Freshener, ku siya ku gwada, za ku ba wa ɗan aiki labarinsa. Kamfanin SYY General Enterprises ne suke.
Kana buƙatar siye ko siyar da gidaje, plaza, filaye, kango ko kuma kamfani, ko kuma kana da buƙatar bayar da haya ko karɓar haya a unguwannin GRA da matsakaita? Kamfanin Tambari Estate Agent na da amincewar hukumomi don dillancin filaye, gidaje da kamfanoni bisa gaskiya da amana, ga kuma lauyoyi da ke tabbatar da an bi ka'ida a kowace mu'amala. Babu kolo-kolo ko nuku-nuku, ciki lafiya baka lafiya. Kamfanin Tambari Estate Agent bisa jagorancin Ciyaman Alhaji Adamu Usman za su shige maka gaba don cimma muradinka. Don neman ƙarin bayani a ziyarci kamfanin Tambari Estate Agent a layin Sharaɗa Police Station da ke Sharaɗa Federal Housing, Kano, daura da masallacin Juma'a na Al-Yaƙin, ko a kira Abdulrazak Siraju a lambar waya kamar haka: 08032676655 ko kuma 08015190801. Tambari Estate Agent, gaskiya da amana su ne jigon nasararmu a koda yaushe.
To madalla, barkanmu da dawowa. Inda kai tsaye ake ci gaba da kasancewa da shirin kanin jaridu da kayan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Garanti Rediyo tare da ni Maryam Jamil Baba. A gefe guda kuma muke tare da Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari da ke dafawa a matakin sharhi da fashin baki. Kafin dai mu tafi wutar rabin lokaci, wato teburin intala kenan, Dakta, ka sauka ne akan bayanin da ya shafi wato ministan tsaro da kuma mataimakinsa akan matakin da suke, sannan kuma barin haɗe maka da wannan labarin da ke cewa a kwanakin baya ne dai, ko kuma kwana 3 zuwa kwana 4 da suka gabata, shugaban ƙasa Najeriya ya umarci ministan tsaro da mataimakinsa da su gaggauta zuwa tafiyar su wato jihar Sokoto domin kawar da 'yan bindiga da ke cikin wato jihar da suka addabi al'umma. A daidai lokacin da kuma ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta Najeriya ta janye yajin aikin da ta shiga kan garkuwa da ɗaya daga cikin 'ya'yanta, Dr. Ganiyat Popoola, wato har yanzu ba a samu an ceto ta daga hannun masu garkuwa da mutane ba. Ba san wani kallo za ka yi wa wannan batu ba idan muka haɗe shi.
To ai kin ga labari na biyu da kika sako da shi. Wataƙila shi ƙaramin ministan tsaro ya haɗu da jarabawarsa. Tunda yanzu ana kan dab da za a yi garan bawul. To ga aiki ja ya same shi. Shugaban ƙasa ya ba da sanarwa cewa ya koma Sokoto da manya-manyan sojojin nan, hafsoshin sojoji, su koma can su zauna a Sokoto har sai sun wato kawo zaman lafiya a yankin. To kin ga wannan jarabawa ce babba, kuma ta dace domin ɗan yankin ne, a wurin yake, ya san wurin. Akwai lokacin da yana gwamna, kin san tsohon gwamna ne na Zamfara, da ma ya yi wani furuci cewa rahoton da yake samu ko kuma ya samu bayanai na sirri na mutanen da suke ɗaukan nauyin ta'addanci a wannan wurin. Ya ce da zan kama sunansu, mutane da za a yi mamaki. Kin ga duk yanzu dama ce, baka faɗe su ba, ka rufa musu asiri, mutanen ka su tozarta kake nufi ko yaya? Ko kuma kana tsoro ne don watakila akwai wata dama da take hannunsu da za su, to yanzu damar a hannunka take. Kai ne wakilin shugaban ƙasa a ma'aikatar tsaro.
Ta ƙasa. So ba wanda kake tsoro, ba wanda zaka ji tsoro, bai kamata ka ji tsoron kowa ba, domin ba wani wanda yake da wata dama makamanciyar dama da take hannunka. So da kuma gashi yanzu an ce shikenan, to fito fili ka taka rawarka. Zai je yankin su ya zauna, mu ga abin da zai yi, domin maganar tsaro a yankin Sokoto, na ce Sokoto ina nufin tsohuwar Sokoto wacce ta hada da Sokoto, Zamfara da Kebbi, ka hada da Niger, ka hada da Katsina da Kaduna. Maganar tsaro ta wuce, wato duk yadda mutum yake hasasho ta, ta wuce haka. Matsalar tsaro a wannan yankin. So da haka it's high time. Yaushe za a yi maganin wannan abu? Yaushe za a yi? To, yan ta'addan nan yanzu su ma yadda ake samun jami'an rahoto masu yin rahoto suna da ma'aikatansu su ma na jarida, kusan haka ne. Za ki ga sun zo sun in suna son su isar da sako, za su zo su zauna suna YouTube, suna Facebook, suna WhatsApp, suna komai, su zo su har Twitter, su zo su zauna a Najeriya da network din Najeriya a ƙasar Najeriya, sai datan Najeriya.
Kaga akwai damar rabi.
Haba, haba, abin takaicin ya isa.
To daga ina matsalar take?
A hukuma ce. Ai babu yadda za a yi, ai ina ai ana kai ya riɓe, kina maganar ido yana ciwo. Ai daga hukuma ne. Ai ba yadda za a yi wannan abin ya faru ya zama gwamnati an wanke ta, ba za ta wankuwa ba.
Ba kuma ƙarancin kayan aiki ba ne?
To su kayan aikin gare su? Su barayin kayan aiki me gare su? Bindiga ce ba suke da ita, banda ita me gare su? Ko kin gansu da jirage ko da wasu bamamai da manyan tankokin yaƙi da me gare su? Kuma su nawa ne? Su nawa ne? Dole ne komai ko duk da jami'an tsaro suna ƙoƙari, to amma dole ne ba za ka rasa jingina musu jakar tsaba ta cewa akwai sakaci ba. Domin network na Najeriya ne, ana tracking. Akwai wani abu yanzu, idan SIM card, wannan SIM, in dai ka taɓa yin waya da shi ko ka cire shi ka jefar da shi, za a iya gano shi. SIM card in dai ka sa shi a cikin waya, ba zai yi amfani ba, za ka yi amfani da SIM din ba ka yi waya sai an kulla wata yarjejeniya ko wani kaman aure tsakanin SIM din da wayar. Saboda haka ko da ka cire SIM din, ka taune shi, ka ƙone shi, to wannan za a samu wannan sawun alaƙar da SIM din yayi da wayar yana nan a cikin wayar. In ana so za a yi tracking wannan abun, mutanen da za su zo su dinga ciniki da network ɗin Najeriya, ana waya da su a Najeriya, in za a kai musu abin da suke so a kai musu a Najeriya. Kuma a ce hukuma ba dole ko ita ma hukuma ta san dole abin da ba suke kawai in aka sai kuma a zo a ce shugaban ƙasa ya yi Allah wadai, ministoci da wane ne su ma sun yi Allah wadai. To mu ma da muke nan din mun yi Allah wadai, menene bambancin mu da su? Menene bambancin mu da su? So da haka wannan tsarin da ake magana na maganar su je su zauna a Sokoto, tsari yayi kyau. Ko maganar da ake yi ta a auna kowanne, shi dai ministan tsaro Bello Matawalle, ƙaramin ministan tsaro, ga tasa jarabawar.
To kwalliya ta
Da ni ne ma shugaban kasa zan ce to kai ga baiwa ɗinka, je ka je ka kare kanka, ka zauna, duk abin da za a yi shi ne wakilin shugaban kasa. Kuma ga hafsoshin sojojin nan ga nan, ce kai ku haɗa kanku. Kin ga abin da babu ma a Najeriya, haɗin kai tsakanin na jami'an tsaro. Haɗin kan in ma akwai yayi kaɗan. Da DSS da 'yan sanda. 'Yan sanda suna ƙoƙari. Kwanan nan ma na ji sun daƙile wani hari da aka so a kai. To amma ya zama akwai haɗin kai ta yadda za su duk abin da za a yi magana za a yi riƙa yin ta ne da baki ɗaya. Ya zama DSS sun yi feeding jami'an tsaro gaba ɗaya, sojoji sun ce 'yan sanda ga matsayar mu, mu ma 'yan sanda ku kuna yin kaza, mu muna yin kaza, muna to wannan abin yayi karanci a tsakaninsu.
Haɗa hannu ƙarfi da
Kowa shugaba ne yi yake yi gaba gaɗin su. To a dawo da wannan haɗin kan a tsakaninsu, su zama kuma suna da dabaru, kuma dabarun sirri, ba wai wanda za a faɗa a gidan rediyo ba. Ina ganin wani abu da shi ma ban yake bani mamaki. Mutane ne sun yi laifi guda biyu ko uku, an kama ɗaya, sai mai magana da yawun jami'an tsaro sai zo ce mun kama wani kuma muna neman guda biyun. Wayyo Allah, ni sai in ga kaman ba haka ya kamata a yi ba. Kun kama shi, ku tatsi bayanai daga gurinsa, A sirri. Kar ba sai kun gaya mana mu masu sauraro, mu talakan ƙasa, mun yafe muku.
Hakan a bayan fage?
To ai da suka faɗa a gidan rediyo cewa muna neman su wani, su wa'ancan ɗin ba sa jin rediyo? Ai in ka ga na faɗa na ce na kama wani, in su 10 ne, to ko tara na kama ba zan faɗa ba, sai na kama ɗayan nan. In ya so sai in zana sun ce mutum 10 nake nema, gashi da wane da wane da wane da wane. Amma ni wannan tunani na ne, bai kamata ka kama mutum ba kana neman ogan, ka je ka kama yara kana neman ogan, kuma ka zo ka yi wantare ka buɗe kana ba da bayanai cewa ga yadda muka yi muka kama su, mun kama su a guri kaza da kaza da kaza da kaza. Idan wa'annan din suka ji, ai za su canja position, guduwa za su. Ban dai san, ni ba jami'in tsaro ba ne, ban san hikimar da yasa suke yin haka ba, amma ni ina ganin a riƙe wannan mutumin a sirri, a ci gaba da tatsar bayanan sirri, yana bayani muna guri kaza, muna zuwa guri kaza, muna zuwa guri kaza. A saki jami'an tsaro na farin kaya ne, a 'yan sanda ne, su tafi sojoji, duk sun iya wannan aikin, gogaggu ne, sun san aikinsu jami'an Najeriya. Wataƙila dama ce kila ba su samu ba ko wani abu, amma sun san aikinsu, saboda da yawa mun gani sun kakkama. Akwai wanda a rumbu aka je aka kama shi a rumbu, ya shiga cikin rumbu, suka yi tracking, suka yi komai, suka zo suka buɗe rumbu, suka ce bismillah fito, suka ɗauki abinsu suka tafiye su. Saboda haka idan aka samu haɗin kai a tsakanin jami'an tsaro, to insha Allahu za ki ga sauƙin abin, kuma za a yi nasara. Dama ai da haɗin kai kan fita kunya. Yawa, ai ba za in dai kuka rarrabu to akwai matsala, amma ya zama a haɗe suke gyam, duk wani motsi da wayancan za su yi, wayannan sun sani, wayannan za su yi, wannan sun kuma su kuma su ji tsoron Allah. Kar ya zama ana samun fitar sirri. Za ki ga wani lokacin ana korafin cewa in ma za a tafi operation ba za a faɗa wa sauran jami'an tsaro da wani a ciki ana samun gura gurbi sai ya faɗa wa yancan ɗin. To duk wannan abubuwan a zazzage irin wayannan gura gurbin, a zazzage su daga cikin ma'aikata, a cire su. Ya zama kawai abu biyu suke kallo, suna kallon Allah wanda rayuwarsu take hannunsa, kuma suna kallon ƙasa. A yi da kishin ƙasa da tsoron Allah.
To ban sani ba dakta, menene mahanganka? Akwai yiwuwar kwalliya ta iya biyan kuɗin sabulu na tura waɗancan jami'ai zuwa jihar Sokoto? Akwai yiwuwar a iya samun sauƙin tashe-tashen hankulan da ake da su musamman a arewacin ƙasar nan?
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kwanan baya gwamnan Zamfara ya yi ƙorafi cewa idan ya ba sojoji umarni ba sa ɗauka, za su ce ba a ba su umarni daga Abuja ba. To ai Abuja ce da ta tashi ta koma can. Wanda zai ba su umarnin na Abuja shine aka ce ya koma can su je su zauna. So da za a samu saurin abin da ake cewa information, za a samu saurin aiki. Yawwa. Sannan kuma su ma ai suna nan suna ganin abin da labari ake ba su kila. To yanzu ga ku a cikin gurin. Ga ku. Duk da a baya ma an yi, akwai lokacin da shugaban kasa Buhari ya ba da umarnin cewa su Buratai su koma. Wasu daga cikin wayanda ya ba umarnin ma ba su koma ba. Shugaban kasa ce su koma kuma ba su koma ba. Kuma da suka koma, wayanda suka koma din ba mu ga wani abun a zo a gani ba. To wayannan su muna musu fatan alkhairi. Muna musu fata domin me? Najeriya tamu ce, ba tasu bace. Tamu ce gaba ɗaya. So da aka mu sa su a cikin addu'a ma, Allah Ubangiji ya ba su basira, ya ba su hikima, Allah ya sa su yi nasara, Allah ya riko da hannunsu. Saboda wa'ancan mutanen ai makiyanmu ne, su wa'anda aka tura su su yaƙa din. Bandits ɗin ai makiyanmu ne, makiyan Najeriya ne, makiyan zaman lafiya ne, makiyan Allah ne, ba sa tsoron Allah, ba sa son Allah. To idan an zo za a yaƙe su, mu kuma mu taya da addu'a. Mutanen yankin ku taya da ba da shawarwari. Akwai wata matsala da aka samu a Borno lokacin Jonathan Goodluck, da tsaron issue, matsalar Boko Haram ta yi yawa, ta yi yawa. Goodluck ya je ya yi meeting da sarakuna da manyan Borno, ya ce ku fito mana da yaran nan. Sun yi korafi ya jijjibge musu sojoji, an jibge sojoji a Borno. Suka ce a ɗauke sojoji ne. Ya ce to ga yaran nan 'ya'yanku ne, kun san su, ku fito da su, ku ba jami'an tsaro mu tafi da su a kwashe sojoji. Abin da bai yi ba kenan, saboda ba su faɗa ba, wanda yake faɗan sirri. Su kuma jami'an tsaro ba aljannu ba ne ba, ba mala'iku ba ne ba, ba su san gaibu ba. Idan abu a ɓoye yake ba su sani ba. So daga dole sai an taimaka musu da bayanan sirri, tunda 'yan yankin ne.
Waɗansu mutanen an san su wannan
Dole dai sai da gudunmawar al'umma.
Dole. Wannan 'yan ta'addan, Maryam, waɗansu an san kasuwar da suke zuwa ma su yi sayayya su tafi, an san abokanansu, an san danginsu, an san 'yan uwansu, an san gurin da suke zuwa hira.
Har Bello Turji an ambaci sunansa.
Haka ne mana, an san inda suke, mutanen garin sun sani. So da ku je ku ba jami'an tsaro bayanai na sirri. Ba ya da za a yi ba a ce wani ya zo ya ce mana kaza, bare ka ji tsoron wai za a zo gidanka a yi maka wani abu. Amma idan aka ba da wannan rahoto cewa to kun ji, kun ji, kun ji, kun ji ba, ga kaza, ga kaza da kaza, wallahi ɗaya bayan ɗaya za su dinga bin su, suna tsince su, suna ɗauke su. Sannan kuma in an tashi yin, in yaƙin za a yi na gaba da gaba, to ai akwai daji da ya haɗa tsakanin Sokoto ya tafi har Niger. A cikin wannan dajin anan suka fi harkokinsu. So zagin nan ba za a iya zagaye shi ba, wasu ta sama, wasu ta ƙasa.
Haka. Akwai dai hanyoyi da dabaru.
Akwai hanyoyi da yawa wadda su sun fi mu ma sani, da yake su suka je suka yi training, su aka sun san ciki, sun san baya in ana maganar tsaro. So da haka muna da kyakkyawan fata ko muna da kyakkyawan zaton insha Allah in dai sun yi abin da ya kamata, to kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
To kwalliyar da za ta biya kuɗin sabulu shine fatar kowane ɗan Najeriya. Mu je ga wannan labari wanda shi ma zan iya cewa ta wani fuskar yana da alaƙa da duka labarukan da muka sauka. Bayan zanga-zangar da aka gudanar a tarayyar Najeriya a wasu sassan jihohin ƙasar nan, wanda aka ga tashi-tashin hankula da kuma har ta sa aka kama masu zanga-zangar akan tsananin tsadar rayuwa, wanda yanzu haka dai wata kotu da ke babban birnin tarayya Abuja ta aike da masu zanga-zangar tsananin tsadar rayuwa zuwa gidan yarin Kuje bayan an sami su da laifin cin amanar ƙasa. Ba su wani kallo za ka yi wannan labari ba idan muka yi duba akan iya matasa. Matasa da yawa su suka fi fitowa wannan zanga-zangar. Duk da hurumin kotu ne, ba wai hurumin kotu za mu shiga ba. Bayan da suka fito zanga-zanga akan tsananin tsadar rayuwa, sun fusata suka fito, waɗanda wasu ɓata gari suka shiga akai abin da bai kamata ba. Ga kuma a daidai wannan lokaci ana zargin wasu matasa da tayar da tarzoma ko kuma yin ta'addanci ko kuma cin amanar ƙasa. Ban san wani kallo za ka yi wannan batu ba. Shin alaƙar matsalar tsaro da ake fama da ita, babu aikin yi, al'umma ana cikin tsadar rayuwa, ba shine haddasa wannan tsadar rayuwa ba kuma aka ƙara kaiwa ga wannan matakin?
Wato alaƙa a tsakanin aikata laifi da talauci alaƙa ce mai girma babba. Rashin aikin yi, talauci, yunwa da kuma aikata laifi ɗan juma ne da ɗan jummai.
Haka.
A haɗe suke. Kuma wannan wasu mutane ne guda 10 da aka gabatar da su a gaban kotu a Abuja jiya. Ake cajin su, caji wajen guda shida aka yi musu. Ɗaya daga ciki shine wannan mai haɗari na cin amanar ƙasa.
Cin amanar amanar ƙasa.
Cin amanar ƙasan nan abubuwa ne guda uku. Section na sashe na 410 na kundin Penal Code, da na 410 da 411 da 412, shi ya yi bayanin wannan magana cin amanar ƙasa ɗin. Akwai wanda ya ce ma hukuncinsa kisa ne, amma su na ƙarshen aka yi musu na 412 shine wanda ya ce za a iya ɗaure mutum ko ya masa ɗaurin rai da rai, ko kuma kotu ta duba wani hukunci da za ta yi masa na ƙasa da haka. To kin ga ita gwamnati Sun musanta.
Amma kuma su sun musanta ai.
To amma ai dama haka ake yi, za a karanta maka laifinka. Idan aka karanta maka laifinka, ko dai ka amsa ko kuma ka ce baka amsa ba. To idan ka amsa, shikenan, sai a yi kira da a yi maka kware-kwaryar hukunci, tunda ka riga ka amsa, ba a buƙatar a kawo shaidu. Kina fahimta ko? To idan kuma ka ce a'a, ban aikata ba, to kin ga yanzu dama ta koma hannun ɓangaren gwamnati waɗanda suka shigar da ƙara, lauyoyin gwamnati da suka shigar da ƙara, tunda ya ce bai yi ba, ku kuma ku zo me ku zo da hujja. Haka ake yi. So da yanzu sun tuhuma ake yi musu, abinda ake tuhumar su sun aikata, sun ce ba su aikata ba. So da haka kotu ta ce a je a ajiye su a gidan gyaran hali pending. Idan kuma an dawo, za a tuntuɓi ɓangaren da ya shigar da ƙara cewa to mutanen nan ba su ansa tuhumar su ba, ina hujja ku kuma? To kuma hujjojin da suka kawo su ne za su Za su bambance tsakanin aya da tsakuwa, ko dai sun aikata laifin, hujjojin su tabbatar, ko kuma su gaza gamsar da gwamnati, kotu, su gaza gamsar da kotu cewa sun aikata, sai ta kori karar.
Ko akasin haka.
Amma dai abin da almuhim, abin da yake ciki shine tsananin rayuwa shine ya janyo wannan abin da ya faru. Matsi da ake ciki, matsin da ake ciki Yawwa, shine ya kawo wannan.
Warewa a wasu ɓangarori haka kawai.
Idan kin kula, lokacin da za a fara zanga-zanga nan, mun yi ta kira da al'umma cewar wayanda suka shirya zanga-zangan nan su zo su zauna da gwamnati, gara a yi alkawarurruka, saboda ita zanga-zangar, kin ga su wayanda suka shirya, muƙaddara sun shirya ta da kyakkyawan niyya, amma kin ga ai ba a wanye lafiya ba. Mutane sun rasu, an rasa. Nan Kano tana daga cikin jihar da ta yi manya-manyan asara, manya-manya. Akwai wata ma'aikata da an kashe biliyoyin kuɗi, kuma za a dinga kusan sama da mutum 10,000 za su samu aiki a ma'aikatar.
NCC.
NCC. Sun ƙone ta. Kuma wani rahoto da muke ji kishin kishin ma, yanzu ita gwamnatin tarayya ta ɗauke ma wannan ma'aikata, an maida ta Kebbi State.
Wanda ba dai su gama tabbatarwa ba.
Ba a gama tabbatarwa ba, amma dai mu mun ji kishin kishin cewa ma Kebbi za a maida ta, an ɗauke ta daga Kano. Kage wani yana nuna waɗanda suka yi wannan aikin sun cuci har ɗan da ba a haifa a Kano ba ma yana da haƙƙi a kansu. Domin yanzu in kin kalli makaranta, kalli Rumfa College ko wace ce makarantun nan, ai ɗan da ba a haifa ba ma, lokacin da aka kirkire, aka gina makarantar, duk manya-manyan nan na Kano da yawa nan suka yi. Yanzu ma din kik Allah ya sa aka haifi yaro, zai je makarantar ya amfane ta. In ka je ka ruguje ta, shi wani wanda za a haifa ɗin yana da haƙƙi a kanka, domin da ba a riƙe ta ba, ba an gina ta, da kai ka zo ba za ka amfane ta. So daga ita ma wannan ma'aikatar kaman haka ne, za a zo a amfane ta, kuma an zo an hana al'umma su amfana, an lalata ta. Mutane marasa kishi suka je suka faffasa, suka kwashi kayan, suka ƙone wasu, suka yi ta yawo da waɗansu suna sayarwa da sayarwa ta wulaƙanci. An gama makarantar na a wannan ma'aikata, an gama komai, kawai zuwa za a yi a ƙaddamar, mutanen Kano su fara amfanarta, suka zo suka lalata. So da babu yadda za a yi wato ainihin a samu zaman lafiya idan da akwai irin waɗannan ɓata garin. Ba yadda za a yi zaman lafiya da mutanen kirki. Wato idan kifi ya ma ya tashi lalace, kin san ta kaya ke fara tsutsa.
Haka.
Duk wanda kika ji ana cewa tsohon banza ne, to daga yaron banza ya fara. Shi yasa na ji kina maganar matasa. Ai idan matasa suka shiryu, to an samu zaman lafiya. Idan matasa, ki kula yanzu matasanmu lalacewa suke yi. Matasa yanzu a Najeriya, in kin ɗauki Kano a matsayin case study, za ki ga kullun tarbiyya lalacewa take, kullun ƙasa take, kullun ƙasa take, kullun. Shi yasa muka ita kira kar a yi zanga-zangan nan, kar a yi, kar a fito, kar a fito, kar a fito. Duk da kyakkyawan niyyar ku da kuke da ita, kar ku fito, saboda ba za ku iya hana ɓata garin su shiga cikin ku ba.
Tashi ta shafi waɗanda ba su ba ma ba su gani.
Haka ne. Akwai wanda yana cikin gida ma, yana shago, a sashi ya je ya shiga ya kashe shi. Akwai yarinyar da ta taho islamiyya, ita ma aka harbe ta, ta so daga islamiyya. Sannan akwai wanda suke zanga-zangar ta Allah, zanga-zangar wata doka ta yadda su yi, su ma duk hatsari ya faɗa kansu. Kuma dama abin da ke gudu kenan, ba a buƙatar wato ta da buɗe ƙofa kan komai kankanta ta yanzu. To yanzu baki ga irin abubuwan da suke faruwa yanzu a Kano? Ko taro aka yi, taro ko na siyasa ko na abu da zai ko waɗansu yara sun koma gefe, sun ɗauki makamai, sun fara suna kwacen waya, suna wa mutane fashi da rana. Duk ba lalacewar matasan ba ne ba? Da buhun in kika je kasuwa kika siyo buhu, dan dako zaki dora ki ce, "Ka san gidan wani?" "Eh." "Daga gidan mai unguwa." To eh, na sani. To gida da yake kallon wannan kaza, in ka je aje anan. Baka san yaron ba, ka dora masa buhu, ka ce ya je ya kai, ga kuɗin ka. In ya je, kai ba za ka dawo ba, sai da daddare za ka dawo, ka zo ka ga buhunka, ka murgina ka shiga da shi cikin gida. Wallahi an yi haka a Najeriya.
Da kenan.
Da kenan. To me yasa yanzu ba za a yi ba? Sai ki ce lalacewa, kullun ƙasa ake, kullun ƙasa muke yi.
To wannan shine babban matsalar Najeriya. Kuma fatan mu Allah ya gyara mana Najeriya, Allah ka gyara mana matasanmu, domin matasanmu su ne gobanmu. Allah ka gyara mana su, Allah ka gyara mana shugabanninmu, Allah Ubangiji ka riko da hannunsu, Allah ka sa musu tausayi, ka musu baiwa ta hankali da hangen nesa, su fito da tsarurruka masu kyau wanda za su zaunar da Najeriya lafiya.
Wannan haka yake.
Alhamdulillah.
To ina ga dakta, bara mu je ga fagen masu sauraro, mun riga mun kusa shi, mun ma shiga lokacin su zan iya cewa. Mu fara da dandalin kanin jaridu, wato dandalin mu na WhatsApp kenan, kafin mu je ga kafar Facebook. Mun ga saƙon da ya fito daga Hafiz Bagwanji, saƙon ka ya shigo. Akwai saƙon da ya fito daga Ahmad Rabi'u Anaf, kai ma saƙon ka ya shigo. Akwai Safiyano Mustapha Gaya, muna godiya da wannan sako. Akwai saƙon da ya fito daga garkuwar wato Ibro Gyaɗi-gyaɗi, wato Abba Jisi inda abokai ma saƙon ka ya shigo. Akwai saƙon Sa'ad Mai Shayi Kaura Goje, ba za mu iya karanto sakonnin kai tsaye ba, sai dai mu kirawo suna saboda yanayi na lokaci, kuma gashi sakonnin suna da ɗimbin yawa. Sannan akwai saƙon da ya fito daga wato wannan dai sako babu suna, amma muna godiya. Akwai saƙon da ya fito daga Ɗorayi Kara, wato Bella MBBC Gaya daga Ɗorayi Karama, kai ma muna godiya da wannan sako naka. Inda wannan saƙon ya fito daga wato Sani Leda Koki, kai ma muna godiya da wannan sako. Sai wannan saƙon da ya fito daga Abubakar Kalma Kura, kai ma muna godiya Abubakar Kalma Kura da wannan sako. Muhammad Bashir Datti Arzai, kai ma muna godiya da wannan sako naka. Kamisu Kwamando Mangwaron Shata Gama, wato ranar Krista na jihar Kano, muna godiya da wannan sako. Abdulhadi Siza mai Liverpool Minjibir Fako, wato Fako na geran yan duna, alasa dai na faɗi wannan suna daidai, na ga yana ƙoƙarin karanta ne. Nasiru Haruna Kafinta Daɗin Duniya, muna godiya da wannan sako naka. Sai wannan saƙon da ya fito daga Aminu Musa Ƙaura Goje, kai ma muna godiya da wannan sako naka daidai wannan lokaci. Wannan sako ya fito daga Zubairu Ahmad, kai ma sakonka ya shigo. Bilabi Santi Rijiyar Lemo, kai ma mun ga sakonka. Sai wannan saƙon da ya fito daga Hajiya Zainab Kofar Ruwa, yar ƙungiyar Inuwar Alkhairi ta iyaye mata, muna godiya da wannan sako naki. Maryam da Dr. Nazifi, wato saƙon da ya fito babu suna, amma muna godiya da wannan sako. Hamisu yan Shana, kai ma muna godiya da wannan sako naka. Akwai saƙon da ya fito daga Aliyu Ami Bouncer, kai ma muna godiya da wannan sako. Sumayya, wato Abban Sumayya, kai ma muna godiya da wannan sako. Bara mu leƙa fagen, wato fagen mu na Facebook, domin muna da tilin saƙonni da dama waɗanda masu sauraro suka turo. Mun ga saƙon Aisha Nasir Bashir, kai ma saƙon ki ya shigo. Akwai saƙon Halifa Yar Gaya, kai ma muna godiya. Ali Abubakar, mun ga saƙon ka. Rabi'u Nasir, kai ma naka ya shigo. Abdulkadir Nasir, kai ma saƙon ka ya shigo. A Maryam ya sai muna godiya. Rabi'u Nasir, muna godiya. Ya wato Yaya Kabir Yaya Wan, kai ma muna godiya da wannan sako naka. Akwai saƙon fata alkhairi na Sani Usaini, akwai kuma saƙon Ibrahim Abdulkadir Launar Kode, kai ma muna godiya. Mustafiyano Mustapha Gaya, kai ma muna godiya, wanda ya ce dillaka wato labarai sun ja hankali. Akwai saƙon Nuruddin M Sale Yusuf Dorayi, kai ma muna godiya da wannan sako naka. Akwai saƙon Hassan Tela Abban Nabila Daramawa Bebeji, muna godiya da wannan sako. Akwai saƙon Maryam Yakasai, akwai saƙon Ibrahim Abubakar, har ma da Bilyaminu Ahmad, duka muna godiya. Sadiq Yusuf Ado, muna godiya da wannan sako naka. Akwai saƙon da ya fito daga Abba Abubakar Tudun Murtala, kai ma muna godiya. Akwai saƙon Sani Mi Real Karami, wato Karmami, muna godiya. Ahmad wato Wakizi kenan, wakili ne ko Wakizi, to muna godiya da wannan sako. Abdullahi Idris Chaki Kibiya, kai ma muna godiya. Dakta, ban sani ba saƙon wajenka, kada mu cinye lokaci da dama.
Akwai saƙon rasuwa ta Malam Yusuf Ammani Fage, wanda ya rasu, kuma yanzu haka ana can ana jana'izarsa, domin saƙon da muka samu daga shugabanmu Bash yan Bash, shugaban masu fashin baki, shine ya aiko da saƙon wannan rasuwa.
Allah ya ji Majami'in Diplomasiya.
Yawwa, ƙarfe 9 ake abin nan, tunda na ga 9 ta yi, yanzu haka ana can ana jana'izarsa. Muna fata Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama.
Amin ya Allah.
Ina gaishe da majalisar Mundubawa da Bashir Ayagi da Hassan Atiku da BIO Malam Tahir da Sadiq Giginyu da BIO Hassan Ibrahim. Sannan akwai Innata a Kurawa, akwai Gwaggo Karime da take Ƙofar Ruwa, akwai Sani Siniya abokina, akwai Aminatu kanwata da mai gidanta da abokin aikinsa Malam Ahmad.
Akwai Abdullahi Tata Tukuntawa, akwai Malle na Taliban, akwai Malam Lawan Taroni, na ga sakonsa shi ma. Akwai Malam Matare Kas Tukuntawa, shi ma na ga sakonsa. Akwai Faisal Hamza Adamu, na ga sakonsa, da kuma Tela na Aminu Tela da ke Zoo Road. Duka ne musu fatan alkhairi. Da kuma mutanen Ayagi ina gaishe su, da mutanen Tukuntawa da sauran al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To muna godiya, Dr. Nazifi Wada Salisu Mai Gatari. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 zango na FM ƙarƙashin jagorancin Abdulbaki Ali Ahmad Sharifai. A madadin kowa da kowa daga sashen labaran, sunana Maryam Jamil Baba nake cewa ku tara gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na safiya domin kasancewa da wani shirin nasa, wato na kanin jaridu, wato Sabo Fil Alida.